Saƙon da nake so in isar a daidai wannan munasaba saƙo ne kaman guda uku. Na ɗaya, akwai mai da martani. Martanin nan tsakaninmu ne da masu karantarwa. Kai dai naka kawai ka saurare ne ka ji, tsakanin masu mai karantarwa ne da mai karantarwa. Ina so na yi amfani wadda wannan dama ne saboda Nabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma ranar suka yi da debate da Fir'auna ranar sallah ne, sai ce to bari yi amfani da wannan rana. Abu na biyu kuma halin security, tsaro da ake ciki a ƙasar nan. Abu na uku shine kuma cewa shi mai gaskiya, mai addini mai gaskiya, duk halin da ya shiga sai Allah ya sanya masa mafita. Akwai kisosi guda biyu da dan kawo a wannan, wadda kisosin nan manzo Allah ya faɗe su a cikin Sahih Buhari, Qur'ani ma ambaci ɗaya, ɗaya akan mace, ɗaya akan namiji. Wanda yake da lokaci ya tsaya saurara zai amfana insha Allah. Darasi ne babba. Wannan liqa'an namu ne daga shekara sai shekara. Allah kaɗai ya san wanda zai kai zuwa shekara mai zuwa a cikin mu. A yi haƙuri. Bari fara da ɗan mai da martani ɗin a gurguje. Akwai wata fatawa da take yawo a 'yan kwanakin nan, shine kan maganan 'yan kidnappers. Wani bawan Allah, wani malami mashahuri ya fito ya ce haramun ne, ta muryarsa, haramun ne mutane su haɗa gudumawa, su haɗa kuɗi, su kai su karɓi fansan ko ɗansu ko wani nasu da aka sace. Ya ce haramun ne, sai dai a bari su kashe shi, in an kashe shi ya yi shahada. To wannan fatawa ta sani ban yadda da ita, bata gamsar da ni ba. Shine yake so ku tsaya ku ji ni kuma nawa akai. Na farko dai, tsaro yana kan gwamnati ne, da ta jiha da ta ƙasa. Duk wanda ya karɓi shugabanci ya yi alkawarin zai kare rayukan al'umma da dukiyansu da mutuncinsu da addininsu. To sai zanto sai aka samu naƙasu a ƙasan nan, sai zanto mutane ba a kare musu dukiyarsu, ba a kare musu rayuwansu. Mutane da yawa su zo su ɗauki mutum su tafi da shi jeji, wanda mutanen idan suka zo ɗauka da suka zo da muggan makamai, makamansu ma wani lokacin yakan fi na jami'an tsaronmu, kuma sukan zo ba mutum ɗaya ba mutum biyu, sukan zo in group da yawa, su zo su ɗauke ka su tafi da kai, ba za su sake ka ba, ko ba za su sake ɗanka ba, ko ba za su sake babanka ba, ko ba za su sake matarka ba, sai an ba su kuɗi. To a wannan malami ya fito ya ce wai haramun ne a ba da kuɗi a karɓo su. Kuma abun mamaki sai ya jawo hadisin manzon Allah. Ga hadisin zan jawo shi. Wani mutumi da hadisin yana cikin Sahih Muslim, Abu Huraira ya ruwaito shi. Wani mutumi ne ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita idza jaa rajulun yuridu akhadha mali, qala la tuti, qala ara'aita in qatalani, qala faqatilhu, qala ara'aita in qatalani, qala fa anta shahidun, qala ara'aita in qataltuhu, qala huwa fi nari. Wannan shine hadisin. Ma'anansa tambaya ne wani yayi, ya ce ya manzon Allah, idan wani ya zo ce in bashi kuɗi na da ƙarfi, manzon Allah ce kar ka bashi. Sai ya ce ya manzon Allah, to idan kuma ya yaƙe ni fa? Manzon Allah ce ka yaƙe shi. Sai mutum ya ce ya Rasulullah, to idan ya kashe ni fa? Manzon Allah ce kai shahada. Shi kuma ya ce to idan na kashe shi ba? Ya ce yana wuta. Shine hadisin da ya jawo. To ya kamata ku sani, a umarni duk malami ya sani, umarni akwai na a hani kai, akwai hani wanda yake na tahrim, akwai hani kuma wanda yake menene, irshadi. Akwai hanin da in manzo Allah ya haramun ne, akwai hanin da in manzo Allah ya haramun ne, akwai hanin da ya kuma ba haramun ba ne. Ana misali ne, ana baka shawara kai kaza shi yafi. To wannan hanin ma a nan ciki shawara ne, don sai da ce ya manzo Allah ara'aita, ka ban shawara mana, in mutum ya zo in bashi dukiya na, eh manzo Allah ce yana baka shawara kar ka bashi. To kaga kenan a nan in shawara manzo Allah yake bashi, ai dukiyanka ya halatta ka ba da kowa, ko da kyauta ko da ƙarfi ya halatta ka bayar. Amma manzo Allah ce inda ƙarfi ne kar ka bashi, kar ka bashi. To kaga nan wani ya fito ce haramun ne, ba daidai ba ne. Abu na biyu kuma wanda manzo Allah ya ce ka yaƙe shi, a zamanin manzo Allah irin makamin wanda zaka yaƙa shine irin makamin ka. Kowa yana da takwabinsa, kowa yana da wukansa, da shi ke shiga masallaci, da shi ke shiga menene, kasuwa. Yau kuma makami ne gwamnati ta hana ɗan Najeriya ɗaukan makami, su kuma waɗannan suka yi tawaye wa gwamnati suka ɗauki muggan makamai. Ya za ka yi wani kace za ka yi yaƙi da shi tsakani da Allah? Ya za ka yi yaƙi da shi? Sun zo su 10 da AK-47, kai kuma baka da komai a hannunka, baka san da zuwansu ba. To da manzo Allah ya ce ka yaƙe, ta yana da ka yaƙe shi? Ta yaya?
Kaga babu. Ya kamata wannan malami ya lura da halin da kasan take ciki kuma da halin hadisin. In ina da makami irin naka sai in yaƙe ka. To amma ni ban da makamin ma, ka zo min unexpected, ba zato ba tsammani, kun zo in group. Kuma dubi ma Aisha mai tambaya ma cewa ara aita iza ja'a rajulun, ba iza ja'a rijalun ba, ko ba kai faɗa ba? Idan wani mutumin ya zo, bai ce in mutane suka zo ba, su ko mutane suke zuwa yanzu in group. Kace kuma wata mutanen nan in ba kuɗin aka ba su ba kashewa da su yi. Kuma wannan duk wani abin da kake so ka auna ga wani, ka auna ga kanka. Yanzu shi idan aka kama shi aka ce ba za a sake shi ba sai an kashe shi, ko sai an ba da kuɗi, ko aka kama ɗiyarsa, ko aka kama babansa, suka ce ba za su sake ba sai an ba su kuɗi, yana jin zai yadda da wannan makansa? To ya za ka yadda ma al'umma da wannan? Wannan ba da kuɗi ya zama tilas ne, ya zama dole ne, ba da dai. In ka ga an daina ba da kuɗin nan, to duk gwamnoni da shugaban ƙasa su ɗauki haƙƙin da yake kansu na tsare al'umma. Ai ba da ɗauki dukiyarsa ya ƙona, ba da ɗauki dukiyarsa ya zubar. To amma ya zama dole in baka ba su ba su kashe ka. A ƙasar nan sun saci sarakuna, sun saci malamai, sun saci har mataimakin police commissioner an sata a Kaduna. Ba irin nau'in da ba sata ba, wanda kawai ba sata ba daga gwamna sai shugaban ƙasa sai ministoci, amma duk wani babban ma'aikaci an sace shi a ƙasa nan, kuma ba a sakewa sai an ba da kuɗi. In wani ma ce ba ba da kuɗi ba, ƙarya yake yi kawai, ya ga al'umma ne an ba da kuɗi. Wannan shine gaskiyar magana. So saboda hakan nan maganar cewa haramun ne in an saci mutum a ba da kuɗi haramun ne, wannan fatawa nasa akwai kuskure a kai. Makamin da suke ɗauka da shi ɗin nan ba mu da shi, gwamnati ta hana mu ɗauka. Yau da gwamnati ta mana izini cewa kowa ya ɗauki makami, shikenan suka zo kai ma za ka ɗan yi naka ƙoƙarin. To amma zuwa same ka hannunka ba komai, su zo in group su ɗauke ka, kuma ba za su sake ka ba sai an ba da kuɗi, kuma ce ba za a ba da kuɗin ba, waye ke so rayuwarsa tafi irin wannan hanya? Saboda haka wannan malami na san babban malami ne, amma wannan fatawa tasa akwai kuskure a ciki. Don wannan umarni ma ba hani din ma ba na haramci ba ne, hani ne na irshadi, shiryarwa ga abin da ya kamata kar ka bashi. An gane wannan? To wannan shine abin da ke so dan tsokaci akai, na ce wannan raddi ne ba tare da na ambaci sunansa ba, amma dai kun sani wannan abu yana gudana. To sai abu na gaba. Abu na gaba shine muka ce menene? Cewan in dai kana da gaskiya, kana riƙe da addini, duk halin da ka shiga wallahi sai Allah ya sa maka mafita duniya da lahira. In mutum bai da addini ya rasa komai, in mutum yana da addini ya samu komai. Sai sa manzo Allah ce wanda yake nufinsa da alheri sai ya bashi addini. In Allah yana nufin ka da alheri sai ya baka addini, ba dukiya ba, ba kuɗi ba, ba mukami ba. Wannan hayaniya ne na duniya, nan na ka same su nan da ka bar su, ka zo tsirara tsirara da ka koma. An gane wannan? A ta ina za mu gane cewa mutum mai addini duk halin da ya shiga sai ya samu mafita? Kisosi ne guda biyu don ba da su a gurguje. Na ɗaya, ku dubi Maryam, mahaifiyar Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan baiwar Allah ba ta da aiki sai ibada. Shi ma ɗayan da zan kawo kissansa bai da aiki sai ibada. Ita wannan baiwar ba ta zuwa kwaram, ba ta zuwa roƙo. Ina mata masu zuwa roƙo da kwanuka, ku ji tsoron Allah. Matan kirki daga gidansu sai wurin ibada. Maryam ba ta zuwa kwaram, ba ta zuwa gidan gwamna, ba ta zuwa gidan shugaban ƙasa, ba ta zuwa komai, ibadar ta take. Amma sai Allah ya jarrabe ta. Me jarraba da Allah ya mata? Ta samu ɗa babu uba. Sai Qur'ani ya ba mu kissa: ya ukta Haruna, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya, fa asharat ilai qalu kayfa nukallimu man kana bil mahdi sabiya, qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, wassalamu alayya yawma amutu, yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya, zalika Isa ibn Maryama qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Maryam ta zo da ɗa babu uba. Sai Yahuda suka tuba suka ce ita mazinaciya ne. Suka ce baki halin babanki ba, ma kana abokin babanki ba dan iska ba ne, mahaifiyanki ba dan iska ba ne, ke kuma ga kin zo da ɗa babu uba. Fa asharat ilaihi, sai ta nuni ga ɗa. Da ta nuna Annabi Isa suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya mutum da ke tsumman goyo za mu yi magana da shi? Kowa ya san jariri baya magana, amma don Allah ya barrantar da ita a matsayinta na mai ibada, mai addini, mai gaskiya, sai Allah ya tilasta mu Annabi Isa ya yi magana. Me ya ce? Qala inni Abdullahi Yace ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah kuma ya bani littafi, ya sanya ni mai waje alani nabiya. Kaga nan an barrantar da ita daga sharri na zina saboda mai rikon addininta, kasancewanta mutumiyar kirki. An gane wannan kenan? Mai addini duk inda ya shiga, duk halin da ya shiga, wala aka nemi a kunyata, sai Allah ya sanya masa mafita. An gamsu da wannan? To mu je na biyu. Manzo Allah ya ce lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Manzo Allah ce ba wanda suka yi magana tsun goyo sai mutane uku. Yace Isa ibn Maryam wa sahibu Jurayj. Domin faɗi na Isa dan Maryam, yan saura na biyu nake son in kawo, dan lokaci ba dai in kawo na uku ba, amma dan kawo na biyu ne. Na biyu ne shine Juraiju. Me ya faru da Jubairu a Juraiju? Juraiju ne akwai babban kisa da muga cewa in dai kana riƙe da addini, duk irin halin da ka shiga, wallahi sai Allah ya sanya maka mafita, kuma ba za ka ji kunya ba. Juraiju dina mutum ne mai ibada. Ba in shi da kansa ya je gina wajen bautansa da kuɗinsa da komai da 'yan itacensa da rumfansa. Dare da rana sai ibada, dare da rana sai ibada. Har Banu Isra'ila suna masa hasada cewa shi ba zuwa ko ina, kullum sai ibada. To amma sauran malaman ana ganin su a gidan sarki, a gidan shugaban kasa, a wajen 'yan majalisa, a wajen ministoci, ana koram, ana neman kuɗi, ana girgiza, ana raraka. To sakamakon shi baya haka, sai hasada ta shiga tsakaninsu da shi. Suka ce to sai sun yi maganinsa. Suka ce sai sun yi maganinsa, sai ya kunyata a garin da suke. Abin da suka yi, sai suka nemi wata karuwa kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, sai suka tura masa. Wani ya taba shi ga tashi hankali ko? Yawwa. Sai suka tura masa, suka yi masa cune. Kun san in malami ya yi zina, ai kuma ai malanta ta kare, sai dai bar gari inda yana da kunya. Sai suka tura masa kyakkyawan karuwa. To kafin su tura masa ɗin nan, mahaifiyarsa kuma tana fi zuwa gurinsa. Akwai wani lokacin ta je yana ibada, ta ce ya Juraiju, ya Juraiju, daga waje. Sai ce ya Rabbi salli ummi au salati. Ya ce ta je ta sami yana sallarsa ne. Mamarsa daga ma'aifiya ba tana cewa ya Jureju, ya Jureju, ya ɗana. Sai ce ya Allah, yanzu in kammala sallah na ne ko na amsa kiran uwata? Kawai sai ya kamata ya amsa, ya ci gaba da sallarsa. Sallan kuma da ke fa ta nafila ne, ba ta farilla ba. Kun san ta nafila ya halatta ka amsa kiran babanka, ya halatta ka amsa kiran ma'aifiyanka, ka yanke sallah, amma ba ta farilla ba. Shi ta nafila yake, ya kamata ya yanke, bai yanke ba. Ma'aifiyarsa ranta ya ɓaci, ta ce ta zo da buƙata mai muhimmanci, bai saurare ta ba, sai ta tafi abunta. Washe gari kwana na biyu sai ta sake zuwa sau ma'an da yake ibada, ta ce ya Jureju, ya Jureju, ya Jureju. Sai ya shiru, bai amsa ba. Sai sake cewa rabbi ummi amsalati, ya Allah, yanzu amsa ma uwata kiranta nan ne ko in ci gaba da sallah na? Kawai sai yanke shawara ci gaba da sallarsa. Ita kuma ta gaji da tsayuwa, ta gaya mata walakanci, sai ta tafi. Bayan ta tafi kwana na uku sai ta sake dawowa, ya Juraiju, ya Juraiju, ya Juraiju. Sai ce ya Rabbi ummi amsalati, ya Ubangiji na, yanzu in karasa sallah na ne ko in amsa kiran ma'aifiya na? Kawai sai ransa ya bashi, ya ci gaba da sallarsa. Shi ke ranta da ya ɓaci, ya ta masa mummunan addu'a, ta ce ya Rabbi Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhal mumisat. Tace ya Allah, ɗana ɗin nan kar ka bari ya mutu, tunda na zo ya ƙi ga fiska na ma yana ci ibadarsa, to Allah kar ka bari ya mutu sai ya ga fiskokin karuwai. Tunda dai ni mahaifiyarsa ce, ya ƙi ga fiska ta, to Allah kar ka bari ya mutu sai ya yi ido biyu da karuwai. Ta tafi abunta. To ta tafi abunta. Kun san waɗancan kuma 'yan hasada, sai suka ɗauki karuwa, suka yi hayatta cewa abin da za yana wajen ibada ɗin nan, ki ƙoƙari ki ja hankalinsa yayi zina da ke, mu samu ya dami maganinsa. Karuwa da ta zo wurinsa ta yi irin abubuwansu na kwalmada kwalmada, ya kau da kai, kwalmada kwalmada, ya kau da kai. Ta gade ba yadda za ta yi da shi, ibadarsu ta dame shi. Shikenan sai ta tafi. Da ta tafi ta to ta je ta same su, ta ce gashi na bi shi, na bi shi, yaƙi. Sai suka ce mata ba hanyar da ke mana magana. Ta ce akwai wata hanya, ni na sani, ce je ki. Ta je ta samu wani mai kiyo, sai ta bashi kanta, yayi lalata da ita. Bayan yayi lalata da ita, sai ta aifu da. Da ta aifu da, shikenan ta zo cikin gari, ina uba? Sai ta ce ai ni Jureju ne mata. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wani Jureju? Babban malamin garin nan da ake takadara da shi, shine miki wannan ciki. Ai magana ta kare yanzu, mun kamo shi, in ji malaman gari. Kasan da sun zuba idanu, sun zuba kunne, su ga yada ta kaya, suka ce alhamdulillah. Ana buga tafi, ana dari, ana buga kafa. Jureju ƙarya ta ƙare, barin gari ya zo.
Shikenan aka kira shi zuwa fada. Malaman gari suka zo suka yi charko charko. Wannan karuwa ta zo da ɗa a hannunta. Aka je aka ɗauko kai, kafin ma su zo sun fara rusa wurin ibadarsa, aka rusa a kirmus. Da sun ce ma ya fito ne, ki fitowa. Suka fara rusa, ya gada su kashe shi a ciki, sai ya fito. Suka rusa ta, aka kwantar da ita flat, aka tafi da shi fada. Ce to, wato kai Jureju, wannan shine ustazancin naka? Kana danna 'ya'yan mutane, kana cewa kai ustazu ne. To shikenan, yanzu wannan dan yara kai da shi, ga nan ta ce ɗanka ne. To kafin ya zo gurin sai ga waɗansu karuwai, yana gani sai ya murmushi. Da ya murmushi, wanda suke tafiya da shi suka ce, don me yasa kai murmushi? Sai ce, eh, da'awatu ummi. Kaga bai manta ba, duk musulmi da bai ya ce wannan abin da ya same ni, ya gane addu'an uwata ne da ta yi mu a kaina. Saboda haka nan mu kiyaye addu'an iyaye, in an yi suna karɓa. Yace ganin karuwa da yayi addu'an ma'aifiyarsa ce. Shikenan aka shi fada, ga yaro, ga karuwa, ga Jureji, ga mutanen gari gaba ɗaya. Aka ce to yanzu tunda ɗan nan naka ne, kai zina, da mu kashe ka. Sai ce to ina roƙonku abu ɗaya, abin da na yi alola, na yi nafila raka'a biyu, in roƙi Allah. Aka ce an yadda maka. Aka kawo masa ruwa, ya yi alola, ya yi sallar nafila raka'ansa guda biyu. Da ya sallar raka'a guda biyu, ya ɗaga hannu bayan ya addu'a, sai ce a kawo yaro. Ana kawo yaro jariri, sai ɗan tsokare shi a wajen cikinsa nan, sai ce man abuka? Kun ga yana da yaƙinin cewan Allah ba zai kunyata shi ba. Sai sa kullum ka yi yaƙini, in kai mutumin gaskiya ne, ka yi yaƙini da Allah, kuma zai sa maka mita, Allah zai sa maka. Ya cokare shi a cike, ya ce ya gulam, man abuka, waye babanka? Kun san manzo Allah ce waɗanda suka yi magana a cikin ma'aifa uku ne, to wannan shine mutane uku, to wannan shine na biyu din kenan, na biyu. Yace man abuka, waye babanka? Sai ya ce abi fulanun arra'i. Yace ma'aifina shine wannan mai kiyo ɗin nan, shine ya neme ta aka haife ni. Sai kawai kowa sai Allahu akbar, Allahu akbar, ya Jureji. Kowa yana kama shi yana rungumar sa, ana sumbantar sa. Suka ce to yanzu za mu koma wurin ibadan ka, sauma'anka da muka rushe na katako, za mu je mu gina maka da gold. Sai ce a ni ba na so, ku mayar mu ita yadda take, tunda dai Allah ya fitar da ni shikenan. Aka je aka mayar masa yadda take. To wannan kissa abin da ke cikin ta shine ka sani, idan mutum yana da addini, ko an masa sharri ko an masa menene, in dai yana da kina kuma da sai Allah ya sanya masa mafita. Wannan kissa wasu na kawo ta akan biyayya ma iyaye, wasu kuma suna kawo ta akan menene, cewa duk halin da ka shiga, in kai mutumin kirki ne, mai ibada ne, ba za ka ji kunya ba duniya da lahira. Saboda haka nan mu riƙe addini. An fahimci wannan? Shine dalilin kawo wannan kisa. To sai abu na ƙarshe da nake so na yi magana a kansa shine maganar security. Yan uwa musulmi, kun riga kun sani halin da ƙasar mu take ciki. Halin da ƙasar take ciki tana buƙatar addu'a. Komi ya shiriri ce, musamman mu nan arewa. A zo a kama ɗanka, ko a kama babanka, ko a kama ma'aifiyarka, kuɗin da kai baka taɓa ganin su ba ma a idonka, ma'aifinka ma bai taɓa gani ba, a ce ka bayar. In baka bayar ba a kashe. Kuna ga yanzu a Kaduna yaran mu 'yan makaranta nawa suka kashe, da waɗanda suke kashewa ma ba a sani ba, yan kidnappers ɗin nan, a ce suna ƙasan nan ana waya da su, kuma ana jin wayan su, a ce wai kuma an kasa kama su. Tsakani da Allah, masu mulki sun ɗau sauke nauyin da ke kansu. Kowa ya yi rantsuwa fa, in Kirista ne ya yi da Bible, in musulmi ne ya yi da Qur'ani, in pagan ne ya yi da abin da imani da shi, cewa zai kare rayuka da dukiyar al'umma. Yau mun kai ma ƙasar nan ba mai kwanciya ido biyu, ba mai tafiya ido biyu, kowa yana cikin tsoro, yana cikin tsoro. Ina da mu je da irin wannan rayuwa tsakani da Allah? Yan siyasa nan kun ɗauki alƙawura, kowa ya ji alƙawarin da kuka ɗauka. Allah shaida ne, mala'iku shaida ne, mu ma shaida ne, za a tambaye ku ran tashin kiyama. Ku ji tsoron Allah. Wannan tsaro ɗin na yi ƙoƙari a gyara mana shi, a samu kwanciyar hankali, ƙasar mu ta zauna lafiya. Amma ba za mu iya rayuwa a wannan yanayi da take, kana gidanka tashin hankali, kana gona tashin hankali, kana kasuwa tashin hankali, har a ce ma ɗan Najeriya wai in yayi noma yanzu, kafin ya je girbi abin nomansa sai ya bema 'yan ta'adda kuɗin haraji da su caje shi ko nawa ne tukunna kafin ya zo ya girbi amfanin gona. Tsakani da Allah, an yi wa 'yan Najeriya adalci? An yi wa 'yan Najeriya adalci tsakani da Allah? Saboda haka nan muna kira ga babban murya, tun daga kan shugaban kasa zuwa mataimakinsa zuwa gwamnoni, ku ji tsoron Allah. Wannan nauyi da kuka ɗauka za a tambaye ku ran tashin kiyama. Wannan nauyi da kuka ɗauka za a tambaye ku, da mata da maza da yara da musulmi da ba musulmi ba, duk haƙƙin su yana kanku. Ku kuka ɗauka, kuma da kuɗin kuka sayi wannan abu, kun fidda kuɗin, kun yi kamfe, kun yi komai, kun roƙi Allah, Allah ya baku. Mu ma mun roƙa muku Allah, Allah ya amshi addu'a mu, Allah ya baku. To ya nauyin kuma ka sauke shi tsakani da Allah?
Ya kuka kasa saukewa? A ce kasan musamman mu nan arewa, wurin addini, mutane masu tawakkali, masu haƙuri, masu sanin ya kamata, a ce mu ake mana irin wannan cin kashi. Kuma abun bakin ciki, wanda suke wannan abu kuma suna dangana kansu zuwa ga addini, suna dangana kansu zuwa gare mu. Saboda Allah, ku kanku masu yin waɗannan abubuwa, in sauti ne ya kai gare ku, ji tsoron Allah. Duniya na abar banza ne. Ko nawa aka ba ku ta hanyar haramu, in miliyan dubu sau dubu ne, wallahi za ta kare, kuma za ku je ku haɗu da Allah. Manzo Allah ce dan adam yana cikin samun sauƙi wurin Allah ran tashin kiyama matukan bai kashe rai ba. Amma in ya kashe rai haka kawai innocent, wallahi ba zai taba samun sauƙi ba. Dan wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'u jahannama, duk wanda ya kashe mu'mini makomarsa wuta ne. To ku kun ce kuna sallah, ku musulmi ne, ku ƴan uwanmu ne, la'alla ma yaran mu ɗaya da ku, kuma ku zo kuna mana wannan walakanci. Kun bar kudu sun zauna lafiya, mu nan ku kasa ka ana mu zaman lafiya. Me muka yi muku tsakani da Allah? Me muka muku? Me muka muku? Me muka muku? Manzo Allah ce da a kashe ran mutum gara a rusa Kaba, don Kaba block ne da a sake gina ta, amma rai ba a sai da shi a shago, ba a sai da shi a kasuwa. Sai sa manzo Allah da hikimansa ya ce ran mumini ɗaya da a rasa shi a wurin Allah gara a rusa Kaba. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisi ne kuma ingantacce. To ku rayuka nawa kuka kashe kenan? Kaba nawa kuka rusa? Kaba nawa kuka rusa? Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Waɗanda ba zan ambaci wata ƙabila ba, amma kowa ya san ƙabilan da suka fi yawan yin wannan abubuwa. Ƴan uwanmu ne, kalan jikinmu ne, abin ɗinmu ne. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kun bijire wa shugabanninku, kun bijire wa malamanku, kun bijire wa iyayenku. Yau duk wanda ya ce bai da mai masa faɗa yayi asara. Aka ce ba mai masa faɗa, to mu dole mu ku faɗa, mu gaya muku gaskiya. In kun ɗauka ya amfane ku, in ba ku ɗauka ba kuma naku na zuwa, don makashin maza maza kan kashe shi. Ya kamata ku san haka. Duk ran da kake sa kai ma a ranar akwai ran da aka kashe ka. Man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi. In baka mutu da bai da ka mutu da wani abu. To haka wannan ita ce ƙarshen huɗu ta da nake so in sar da wannan sako. Allah ya nuna mana babbar sallah lafiya. Kuma na ji.